Nijar na shirin karɓar wasu sababbin baƙin haure wanda aka bankaɗo su aka taso ƙeyarsu daga ƙasar Algeria zuwa ƙasashensu na ainihi. Kimanin 'yan cirani 4,000 ne ƙasar Algeria za ta tasa ƙeyarsu a wannan lokaci bayan karɓar baƙi a kwanakin baya a rukunin farko wanda ƙasar ta Algeria ta yi domin mayar da su ƙasashensu na asali. Tun kwanakin baya dai ƙasar ta ɗauki alwashin mayar da duk wasu baƙin haure wanda suke zaune cikin ƙasar da ba tare da ƙa'idoji ba, inda ta yi alwashin mayar da su ƙasashensu duk da cewa an ɗauki tsawon lokaci ana yin wannan abu. A wannan lokaci abu ya ƙara ƙamari wanda ake bin mutane, musamman ma wanda suka fito daga ƙasashen AES, domin nuna rashin jin daɗin su yadda ƙasashen na AES suka haɗe ma ƙasar ta Algeria kai a wannan yunƙuri da rikici na diplomasiya da ƙasar take da maƙwabciyarta ƙasar Algeria da kuma maƙwabciyarta ƙasar Mali. A 'yan kwanakin baya ƙasar ta tunso ƙeyar wasu baƙin haure wato kimanin 5,000 da wasu 'yan kai, wanda ƙasar Nijar ta amshe su ta kuma karrama su bayan jikkata da suka yi da kuma cin zarafinsu da aka yi a ƙasar wanda suka fuskanta daga wajen jami'an tsaro lokacin da ake kama su da ma ajiye su a wurare wato wanda ba shi da kyau, wurare wanda yake da ɗumama da kuma cututtuka daban-daban a wuraren. Kamar yadda aka bayyana a kafofin yaɗa labarai, a 'yan kwanakin nan masu zuwa ƙasar ta Nijar za ta sake karɓar wasu baƙi wato karo na biyu a cikin 'yan kwanaki kaɗan, wanda wannan shine karo na farko da ake makamancin wannan. A baya dai an saba ganin irin hakan, sai dai kuma cikin sauƙi abin da mutunta juna ake gudanar da shi, sai dai a wannan lokaci abu za a iya cewa harka ta lalace ga baki ɗaya saɓanin yadda aka saba gani. Baya da amshe kuɗaɗe da saluloli da wasu abubuwa na more rayuwa da baƙin suka mallaka a cikin ƙasar, lokacin da ake kama su ana amshe komai da komai da yake a hannunsu, kama daga salula, kuɗi da wasu kayayyaki masu kyau. Ba a barinsu da komai da komai, duk wasu abu wanda suka tara a cikin ƙasar to ba tare ba shakka babu wani wanda zai iya dawowa da wani abu cikin ƙasar shi. Baya da haka ma kuma akwai duka da masifu daban-daban da ake fuskanta a lokacin da ake hannun jami'an tsaron. Ba tare da mutuntawa ba ko kuma darajantawa ba, ana kawo su bakin iyaka ne kuma a nuna musu hanya a ce to ga inda za su bi. Saɓanin yadda ake yi a da a damƙa su ga hannun jami'an tsaro na ƙasar Nijar da jadawalin mutanen da aka kamo, wato ana yin abu cikin doka da yarjejeniya. Sai dai a wannan lokaci suna kawo mutane ne bakin iyaka suna zubarwa, wani lokaci ma akwai tarin maskinai wato wanda ba su da lafiya, wasu kuma sun ji ciwo daga wajen ma'aikatan, wasu kuma tsabar masifa ta da yunwa da kuma duka ne da suka samu a hannun ma'aikatan shine yake jikkata su. A 'yan kwanakin nan an bayyana wani bidiyo yanda 'yan ciranin suka samu damar zauwa wani ɗan ƙaramin gari mai suna Asamak wanda yake kusa da iyaka da Algeria da kuma ƙasar Nijar, wanda aka ga mutane da dama sun zo bayan da suka bayyana cewa wasu 'yan uwansu a gaban idonsu suka mutu, wasu kuma ciwo da wasu abubuwa wanda bai kamata ma a gwada ba shine suke fuskanta, amma saboda rashin imani da kuma rashin mutunta ɗan adam ya sanya ba su tausaya ma wannan mutane ba kuma sun ci gaba da azabtar da su ta ɓangarori daban-daban, wanda har hakan yake samowa sanadiyyar rasa rayukan wasu, wasu kuma ciwo yake kama su dalili na rashin tsaftace wuri wato rashin kyan muhalli a inda ake ajiye mutanen. Baya da haka kuma wasu suna kamuwa da cutoci daban-daban wanda sai sun zo ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke yin jinya. Za a iya cewa dai ƙasar Nijar ta zama baya ko kuma uwa goya marayu wajen wannan al'amari, ba don komai ba domin yadda ƙasar take amsar duk wasu baƙi da aka koro, duk da cewa ba 'yan ƙasar ta ba ne ba. Kaso mafi rinjaye suna fitowa ne daga mabambantan ƙasashe, sai dai ƙasar tana amsar su kuma tana darjanta kowa da kowa, har ma da samar musu da wasu abubuwa wanda za su ba su damar jinya kafin a mayar da su ƙasashen su na ainihi. Baya da kira da aka yi ga mahukuntan na ƙasar ta Algeria akan san yadda za su ringa mutunta dokoki da kuma daraja ta ɗan adam lokacin da suke kama mutane idan har sun ce ba za su bar kowa ya zauna cikin ƙasar su ba. Sai dai sun yi biris da wannan kira da shugabanni na ƙasashen Afirka da na AES suka yi musu a wannan lokaci, inda suka yi uwar wato suka yi kunnen uwar shegiya da wannan gargaɗi da aka yi musu. Sai dai kuma a ɓangaren su ƙasashen na AES ko kuma na Sahel suna ɗaukar matakai daidai wa daida wanda suke nuni da cewa su ma sun ƙi wannan abu, sun yi tur da Allah wadai da wannan abun, wanda a ɓangare daban-daban suke yin watsi da dakatar da wasu yarjejeniyoyi wanda aka kulla da ita ƙasar da Algeria, ba don komai ba domin ita ma ta ji ba daɗi akan wannan abu wanda take ma maƙota ko kuma take ma al'ummar ƙasashen su. Za a iya cewa rashin mutunta doka da kuma rashin son zaman lafiya wannan abu ne wanda ya zama ruwan dare kuma a ta fuskar ta ita wannan ƙasar, duba da yadda take faɗa da duk wasu maƙotanta wanda take maƙotaka da su, wato wanda ta raba iyaka da su a ta ƙasar ta.
Abu mai muhimmanci wanda ya kamata duk wanda yake cikin ƙasar ya yi, ya kasance mai taka tsantsan da duk inda a duk inda yake, kama daga wurin aiki ko kuma wurin kasuwanci. Idan har baka riga ka shigo wannan ƙasar ba kuma kana da wani abin da kake yi wanda yake kake rufa ma kanka asiri a can gida ko kuma a inda kake a cikin ƙasar ka gaban iyalanka, to yana da kyau ka kiyaye shigowa ƙasashen wannan na Larabawa, domin jin su yafi ganin su ne. Idan ya kasance ana baka labarin su, to da zaran ka shigo cikin ƙasashen ba shakka sai ka rena su, haka wanda suka je cikin ƙasar suke bayyana ma duniya. Sai dai saboda ruɗi da kuma son abin duniya da kuma ƙin ɗaukar shawara, wasu suna yin watsi da duk shawarorin da ake basu akan shigowa cikin irin wannan ƙasashen. Wasu kuma suna shigowa ne ba don komai ba domin su zo su gane ma idonsu. Amma yawancin wanda suke shigowa cikin ƙasar nadama da dana sani ce take maida su gida, ko kuma daga bisani kuma su yi ta cizo ɗan yatsa. Wannan dai abu wannan yana da kyau mutum ya yanke shawara kafin ya riga ya aikata. Kuma wanda suke cikin ƙasashen, Allah ya mayar da su gidaje, Allah Ubangiji ya sanya zaman ƙasar ya zo musu cikin sauƙi kuma su dawo cikin iyalansu cikin farin ciki da kwanciyar hankali.